Su shirya fim kawai, a je a shirya fina-finai ta ɗaukawa, gaskiya musulunci ne. Musamman ma tun da hotunan suna zamowa masu kaiwa saƙon da za a yi faɗana, suna ɗaukan hoton mata suna rawa da maza suna rawa, da waƙe-waƙen da ba alheri ba ne, da ɗabi'u da al'adu waɗanda musulunci baya yarda da su, kuma za a je ana saka ma 'ya'yan mutane suna gini. Wannan kuskure ne, bai dace ba, ko ba komi saboda yana ɓata tarbiyya. Allah ya samu dace da mafi alkhairi. Ma ja'a fil musawwirin, abin da ya zo game da masu yin hotuna. Amma a lokacin da mai rubuta littafin nan yana rubuta wannan babin, ba shi da la'akari da maganan masu photographer, saboda a lokacin babu. A lokacin abin da yake la'akari da shi shine masu yin hotunan malamai da shehunai da waliyai da waɗanda suke yin gumaka. Ko a yanzu ka duba wani bala'in da ya tsoro ma mutane shine ana wa mutane jaka da hoton kare, hoton kyanwa. Idan baka sani ba, idan wata tana ɗauke da jakan ta rataye shi ta baya, baka mai da hankali ba sai ka ce kyanwa ne ko kare ne tare da ita. Idan ya wani ya aje a cikin motarsa, in baka mayar da hankali ba za ka yi zaton hoton kare ne ko kyanwa, alhali kuma hoto ne. An mayar da shi jaka, ana sa mata da 'yan mata suna yawo da gumaka. Wannan makircin Yahudawa da Nasara ne. Ina nasiha tare da ba da shawara ga masu sayan waɗannan abubuwan su ji tsoron Allah su daina saya. Idan an daina saya, su masu yin abin za su daina. Don haka kowa ya ji tsoron Allah a gidanka, kar ka bari a yi irin wannan jakar. Duk wanda zai iya yiwa ka faɗi masa ya ji, ka hana shi, to ka hana, kar a sai jakan. Idan masu yin jakan sun yi ta yi sun yi asaran shi ba a saya ba, insha Allah za su daina. Allah ya sa an fahimce ni da kyau. Hoto in babu lalura ba abin kirki ba ne, musulunci ba ya san sa. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala Allah ta'ala wa man azlama mimman dhaba yakhluqu khalqi falyakhlaqu dharratan aw liyakhluqu habatan aw liyakhluqu shu'ayra akhrajahu. An karɓo daga Abi Huraira, yardan Allah su tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wa ya fi zaluntan kansa kamar mutumin da ya je yake halitta kamar irin halitta ta? In dai haka ne, to su je su halicci gwargwadon dawa mana, ko gwargwadon ƙwayan zara, ko su je su halicci ƙwaya mana, su halicci wani ƙwaya magani, kamar ƙwayan wake, kamar ƙwayan gero. In sun iya halitta, to su je su halicci wannan mana, ko kuma su je su halicci gwargwadon ƙaramin ƙwayan alkama mana. Abin da yake nufi a nan shine, idan sun ce za su iya halitta, to su halicci waɗannan abubuwan magani. Tunda masu rashin hankalin yin ƙwayoyi ko halitta ko yin hotuna suke yi, ka taɓa ganin wani ya yi ganganci ya ce ya halicci shinkafa ko ya halicci gero ko dawa da za a riƙa ci ko da wasa? In kuma ya isa, to ya yi riƙa ci mu gani. Walahuma an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala ashadda an-nas azaban yawm al-qiyamah alladhina yudahi'una bi khalqillah. Har yanzu Bukhari da Muslim sun rawaito wani hadisin daga Aisha, yardan Allah su tabbata a gare ta, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda ya fi samun mafi tsananin azaba a ranar alkiyama shi ne waɗanda ko su ne waɗanda suna kwaikwayon halittan Allah.
Walahuma an Ibn Abbas sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul kullu musawwirin fi an-nar yuj'al lahu bi kulli suratin sawwaraha nafsun yu'adhabu biha fi jahannam. Bukhari da Muslim suna da wani hadisin kuma har yanzu daga Ibn Abbas ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, duk wanda yake yin hotuna a nan duniya a ranar alkiyama yana cikin wuta, a cikin wutan za a kawo duk abin da ya taɓa yin hotonsa a nan duniya, sai a sa ma abun rai, sai a sa su riƙa masa azaba da abun. Walau ma anhu marfu'an man sawwara suratan fi dunya kullifa an yanfaka fiha ruha wa laysa binafikh. Har yanzu daga shi Ibn Abbas din, yardan Allah tabbata a gare su, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, duk wanda ya yi wani hoto a nan duniya za a kallafa masa a ranar alkiyama a ce ya busa mu hoton rai, kuma ba zai iya busa mu hoton rai ba. Sai a hadisin farko da muka karanta, wanda Allah ta'ala ya ce wa ya fi zaluntan kansa, ma'ana babu wanda ya fi zaluntan kansa kamar wanda zai tafi yana halitta kamar irin halittan Allah. Allah ne ya ce kamar wanda ya tafi yana halitta kamar halitta ta. Su je su halicci kamar ƙwayan zarra mana, su je su halicci kamar ƙwayan dawa ko gero mana, su je su halicci halitta kaman ƙaramin ƙwayan alkama mana. A nan tabbas ba za su iya ba. To tun da ba za su iya ba, rashin kunya ne da rashin mutuntawa da rashin girmamawa su je suna kwaikwayon halittan Allah. La'akarin a nan shine asalin mai halitta Allah ne, shine wanda ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalqa wa ba da khalqal insani min tin. Allah shine wanda ya kyautata ma kowane abu halittansa, ya fari halittan mutum daga taɓo ko yunƙu. Sun majala nasalahu min sulalatin min ma'in mahin. Sannan Allah ta'ala ya sanya 'ya'yan mutum daga narkakken ruwa wanda yake wulakantacce, yana nufin shine ruwan maniyyi. Sun masawwahu wa rafa'a fihi min ruhi. Sannan Allah ya daidaita halitta mutum, ya busa masa daga ransa. Wa ja'alakum as-sam'a wal afidata wa ja'alakum as-sam'a wal absara wal afidata la'allakum tashkurun ko qalilan ma tashkurun. Sannan kuma Allah ya sanya muku ji da gani da tunani, kaɗan ne a cikin ku ƙwarai suke gode ma Allah akan wannan alkhairin. Wannan yana bayyanar maka da cewa wanda ya fara yin hoto shine Allah, hoton kuma shine abin da Allah ya yi shi a mahaifa. Ya yi hoton ka mahaifan mamanka, da ya suranta ka a can, ya sa maka ji, ya sa maka gani, ya sa maka hancin da za ka riƙa jin wari da ƙishi, ya sa maka kunne, ya sa maka komi da komi. Bayan ya gama maka wannan, ya barka cikin cikin mamanka, ka ƙara ƙwari, abubuwan sun ɗan nuna, daga nan kuma ya fitar da kai a duniya. Allah ya ce wannan alherin da ya muku kaɗan ne ƙwarai a cikin ku suke gode ma Allah. Tayyib. Ana idan muka ce kaɗan ne ƙwarai suke gode ma Allah, kaɗan ne ƙwarai suke yi musulunci. Zahirinsa shine musulmi ba su ne za su fi yawa a duniya ba, anna ne za su fi yawa. Sai dai musulmin za su yi ƙarfin da dole za a bar su su yi musuluncin ba yadda aka iya su. Allah ya sa an fahimci ni. A gefe na biyu, wannan zai zamanto wajen la'akari da cewa tunda Allah ne ya yi wannan abun, to kar ka nuna cewa kuma za ka kwaikwayi Allah ku yi daidai. Allah baya son a yi daidai da shi. Duk abin da shi kaɗai ne zai iya yin abun, ana son kowa ya sallama ne. Tunda shi kaɗai ne ya iya yin mutum, to kar ka ce kai ma za ka yi mutum. Idan wani mutum ya je ya yi robot, ya nuna ya sa mishi inji, an sa masa kwamfuta, an sa ya riƙa yin tafiya, A sa ya riƙa yi, a sa mishi magana yana yi, a sa mishi yanda zai yi rubutu, a sa mishi yanda zai riƙa abubuwa yanda Allah ya halicci mutum yana yi. Wannan yi ma Allah rashin da'a ne, rashin kunya da rashin girmamawa. Yaya ba su iya kirkiro abun tuntuni su yi ba sai da Allah ya yi nashi sannan suka yi ƙoƙarin yi? Su da kansu ma su Allah ne ya yi su, ba su ne suka yi kansu ba. Idan ya zama haka ne, to ta kaka za su yi ma Allah rashin kunya suna yin abin da shi ne ya fara yi? Kamata ya yi a sallama ma Allah ne, ba a mishi rashin kunya ba. A hadisin mu na biyu, hadisin Aisha wanda ta ba da labarin cewa manzo ya ce waɗanda suka fi samun tsananin azaba a ranar alkiyama su ne waɗanda suke yin hotuna saboda suna kwaikwayon halittan Allah. Wannan hadisin ya faru ne lokacin da manzo ya je tafiya, wance a yaƙin Tabuka ne. Manzo yana dawowa, Aisha ta samu labarin manzo yana kan hanyar dawowa, sai ta yi ƙoƙari ta gyara ɗaki, ta je ta nemi labule wanda ake mannawa a jikin bango. Ba idan mata sun yi aure ana manna musu kamar darduma a jikin bango. To ita ta nemi wani kyalle haka nan, yaji mai kyau, wanda a jikin yadin akwai hotunan dawakai da fuka-fuki. Sai ta zo ta manna a gefen gado. Lokacin da manzo ya iso, kamar al'adanta ta je daga bakin ƙofa ta kama shi, ta mishi goyo, ta runguma shi. Suka shigo, da suka shigo suna tafiya tare, ta zo ta buɗe ƙofar ɗaki ta danna kai tana jira ya shiga, sai ya tsaya a bakin ƙofa ya ɓata rai. Ta juya sai ta ga yana muzoyar shaɓa ce. Ta ce laita ni atubu ila Allah wa rasuli ma za aznabtu. Ta ce kai cuna ina tuba ma Allah da manzo, laifin mene ya Rasulullah? Saboda ta ga yanzu suna zuwa suna dariya, jikin shi a sake, suna zuwa ɗaki kuma ya ta shiga domin shi ya shigo, sai ta ga ya tsaya ya nuna ɓacin rai. Ta ce kai cuna ina tuban ma Allah da manzo, laifin mene ya Rasulullah? Manzo ya ce menene amfanin wancan labulan? Sai ta ce na ji kana dawowa ne ya Rasulullah, shi yasa na saya na sa domin ka zo ka gani ka ji daɗi. Sai ya ce mata baki san masu yin waɗannan hotunan a ranar lahira sun fi kowa samun azaban Allah ba? Aisha ta ce mishi ya Rasulullah, ya za a yi? Ya ce a cire. Ta ce ta kama ta ɓalle. Ta tambaye shi me za a yi? Ya ce kira ƙasa muka share ƙasa. Ta yi ƙasan ɗaki suna share ƙasa. To matar gaba in ita ce an saya mata ko ta saya ka ta zo ta sa ka zo ka ce a cire a yara tare a share ƙasa, ka ga dan janka. Wannan wani abu ne da za a yaba wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Sai ba a gefe guda abin da muke magana a kai, wannan ya nuna cewa mai yin hoto zai samu azaban Allah a ranar alkiyama. Laifinsa shine ya ma Allah rashin kunya, ya yi irin halittar da Allah yana yi, ya kwaikwayi Allah ya yi shi ƙuruƙu. Allah ya sa mun fahimci wannan. Hadisin mu na uku, hadisin Abdullahi bin Abbas da ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ke yin hotuna a ranar alkiyama a cikin wuta, duk hoton da ya yi za a samu hoton rai a riƙa mishi azaba da waɗannan hotunan. Wannan a bayyane ke nuna maka cewa kenan mutumin da yake yin hoto har ya mutu bai tuba ba, aikinsa shine yin hoto, ana hoton shehunai, hoton waliyai, makala hoton a moto, makalawa a wurare da yawa, tare da kasancewa zuciya ya yi imani da waɗannan hotunan. Duk mutumin da yake irin wannan aikin, ranar alkiyama hotunan da ya yi duka za a sa musu rai, za a riƙa mishi azaba da hotunan a ranar alkiyama. Hadisin mu na huɗu, hadisin Ibn Abbas har yanzu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi wani hoto a ranar a nan a rayuwar duniya, za a kallafa masa ranar alkiyama a ce to ya sa masa rai, kuma ba zai iya ba, sai a yi ta mishi azaba. Menene dalilin da ya sa yin hotunan nan suka zamo damuwa? Me yasa suka zamo laifi? Shine saboda suna kwaikwayon halittan Allah, suna ma Allah rashin kunya. Ya yi halittansa, sai kuma su suna kwaikwayon halittan, su riƙa yi su ma kamar yadda ya yi. Saboda haka ya sa Allah ta'ala baya so, ya kuma yi alkawali zai musu mafi munin azaba. Ina fata duka mun fahimci wannan maganar da kyau.
Idan duka mun gane wannan da kyau, maganan fa duka ya ƙare ne akan cewa wanda ya kwaikwayi irin halittan Allah. Allah ya yi halitta, sai kai ma ka yi irin halittan, ka yi zane ko ka bi wata hanya ka yi hoto, sai Allah zai maka azaba saboda ka kwaikwaye shi. Idan wannan laifin ya kai a yi wa mutane azaba saboda sun kwaikwayi halittan Allah, har kuma laifin babban laifi ne, to fi sabilillahi me zaka ce da wanda Allah ta'ala ya halicci halittu duka domin a bauta masa ne, maimakon ya bauta ma Allah sai ya ɗauki haƙƙin Allah kuma ya ba wani Allah, wannan ma bawan Allah. Kana ganin laifin nan bai fi wancan girma ba? Ka fahimci magana ta. Yanzu misali kana da gidanka, ka kawo mai maka aikin gida, yana maka direba, yana maka share-share a gida, sai yana ƙoƙari ya riƙa kamuntuwa da kai a wajen matarka, amma dai baya taɓa ta, sai dai kawai duk irin kayan da za ka sa zai sa irin kayan domin ta gani ita ta riƙa mata kyau. Ranka zai ji daɗin yana haka, sai ya ƙara gaba, shi yana nan sai ka sake kawo wani mai aiki kuma. Shi kuma wannan idan ka zo kun matar ka yau ka kwana a ɗakin ta ka yi jima'i, gobe ka je ɗakin amaryanka sai shi ya je ɗakin uwar gida, shi ma ya sadu da uwar gida. Jibi ka koma ɗakin uwar gida sai shi ya je ɗakin amarya. Da wannan laifin da wancan, wanne ya fi muni? Allah ya sa muna fahimta. Idan an ce ka kashe ɗaya a cikin su, wanne za ka kashe? Wanda ke zuwa gun matarka ko? A nan fi sabilillah, idan ya zama to ka yi hoto kawai, ka kwaikwayi Allah wajen yin hoto kawai, ya sa an samu damuwa tsakaninka da Allah, ya ce zai maka azaba a ranar alkiyama. Wanda ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba bawan Allah, ashe bai fi ma Allah laifi ba. Allah ya sa an fahimce ni. Allah ya ce in an shiga damuwa shi kaɗai yake son a kira shi, sai shi kuma wannan in ya shiga damuwa ba Allah zai kira ba, zai kira wani bawan Allah ne. Laifin shi anya ba zai tuna mai yin hoton nan ba kuwa ko? Allah ya sa muna fahimta. Allah ta'ala ya ce idan misali kana son ka dogara gun wani domin ka riƙa cin nasara, to ka dogara gare ni. Sai shi ya ki dogara ga Allah, sai ya dogara ga wani Allah. Laifin shi babu girma. Waɗannan laifukan na yi ma Allah abokin tarayya, saboda Allah baya so, shi yasa ya aiko manzanni. Manzanni su zo su ma mutane wa'azi su ce Allah ƙwaya ɗaya ne za a bauta masa, bayan shi babu wani Allah, kuma kamannin Allah shi kaɗai ne, babu ma wanda ya san kalan kamannin. Kuma duk wanda ke da damuwa a gun Allah yake samun biyan buƙata. Kuma duk mutumin da yake son ya ci nasarar rayuwa yana mannewa a gun Allah ne. Kuma shi Allah ya ƙi ya ba da dama ya haife shi ko ya haifi wani, ko ya bari wani ya yi kama da shi. To wannan Allah mai girma da ɗaukaka ya aiko manzanni zo su faɗi ma mutane waɗannan duka abin da ake yake son duka koma a tattara kansa shine a riƙa bauta masa shi kaɗai. In kana son ka nemi biyan buƙata, ka nema a wajensa. In za ka faɗi ka yi sujada, ka faɗi ka yi masa shi kaɗai. In za ka je yunwa Ramadan, ka je yunwa saboda shi. Duk abin da za ka yi, kana son ka samu hutu bayan mutuwa, aljanna, ka nema a wajen shi. Kana son a duniya bukatunka su biya, ka riƙa nema a wajen shi. Duka waɗannan su ne manufofin da Allah ta'ala ya halci mutane saboda su. Sai wani yana ƙoƙari ya warware wannan manufofin. Ka fahimci tsakanin shi da Allah za a samu zama lafiya? Babu. Kenan bayan Allah, duk abin da za ka iya yi ka kauce mai yi ma Allah abokin tarayya, ka ɗauki duk matakin da za ka iya kaga cewa ka kauce mai yi ma Allah ta'ala abokin tarayya a cikin rayuwarka. Idan ka kuskura tsakaninka da Allah kana mishi abokin tarayya, to aljannan shi ba ka ciki. Ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah bai gafartawa in aka yi masa abokin tarayya. Laifin da bai kai abokin tarayya ba yana yafe ma wanda ya so ya yafe masa. Allah ya sa an fahimce ni. Idan wannan ya bayyana gare mu, to duk abin da zai zamo a ciki za a yi ma Allah shirka, ka kauce ma abin. Kar ka yarda wani ya baka wani igiya igiya ya ce ka ɗaure a dantsanka. Kar wani ya baka wani guru guru Ya ce ka makala a kugu. Kar wani ya baka laya ya ce ka sa a gidanka. Kar wani ya naɗe maka wani shirme a cikin ƙaho ya ce ka sa a zauren gida. Duk abin da zai zamanto a yi ma Allah abokin tarayya, ka kauce ma abun. Duk wanda zai ce maka wannan hoton hoton Shehu wani ne, duk damuwan da kake da shi albarkacin Shehu bukatan ka zai biya, saboda haka hoton Shehu nan ka je ka manna a gidanka, ka je ka manna a ɗakinka, ka je ka sa a jikin motonka, ka je ka sa a jikin mashin ɗinka, ka sa a aljifinka, ka rataya a wuyanka. Duk wanda ya sa kai wannan, abin da yake nufi da kai shine ko shi ma wawa ne bai sani ba, ko kuma ya sani yana son kai da shi ku tafi wuta tare. Saboda haka duk abin da zai sa wani mutum ya ce ka karɓi hoton wani, ko ka karɓi laya ka je ka yi wani abu, ko a baka wani gari-gari, ko a baka wani hulan-hulan saki, duk ire-iren waɗannan hanyar yi ma Allah shirka ne. A zo a baka sunan wani addu'an da kai da kanka baka san kai da gindin addu'an ba, a ce ka je ka riƙa yi, duk kai watsi da shi, domin hanyoyin da za a je a sa kai ma Allah abokin tarayya ne, ka kauce ma. Allah ya sa mun fahimci wannan. Daga cikin irin waɗannan bala'o'in kuma hadisin da za mu karanta a gaba, wal Muslim an Abil Hayyaj قال قال لي علي رضي الله عنه: الله أبعثك على ما بعثني عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، ألا تدع صورة إلا طمستها ولا قبرا مشرفا إلا سويته. رواية مسلم daga Abil Hayyaj ya ce Aliyu bin Abi Talib ya ce da ni, ko in tura ka ka je ka yi irin aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura yana je na yi aikin, ka tafi, kar ka bar wani hoto, wato kar ka bar wani gunki da aka kafa ko hoton wanda aka kafa, ba ce sai ka share shi, ka rushe shi ya kare ya zama baya nan. Kar ka bar wani kabari wanda za a yi masa gini sama sama, ba ce sai ka rushe ginin ka daidaita shi da sauran kaburbura. Kar ka bar wani kabarin da aka yi shi sama sama kawai, ba ce sai ka zama da shi daidai da sauran kaburbura. Sai abubuwa a nan bayan Allah yana da kyau a ce a ƙara mayar da hankali. Shaiɗan yana ƙara cin nasara akan mutane wajen ɗora su akan ayyukan saƙon Allah. Lokaci yana ƙara nisanta daga rabuwa da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mutane na ƙara rabuwa da karantarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Abubuwan da manzo ya hana, mutane da yawa suna nan kuma a yanzu a wajensu shine ma ibada. Za ka yi la'akari da wani abu, ka dubi kaburburan ko makabarta yanzu. A da insha Allah ta'ala dai idan an haife ka lafiya ne, idan kamar a ce shekara 20 ko 30 da suka wuce, ba za ka je ka ga abubuwan da suke makabartanmu a yanzu ba. Ko a da babu su. Shaiɗan yana ƙara canzawa mutane addini shay'an fa shay'an, har lokacin da za a je alkiyama mutane za su zama to sun gama lalacewa, sun bar karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yanzu kamar yadda na baka misali da kaburbura ko makabarta, a yanzu za ka samu asali Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ka cikin wannan hadisin, manzo ya aiki Aliyu dan Abi Talib, ka je duk inda ka ga a wani wajen kabari an yi wani gini sama-sama, to ka rushe. Ni na san na taɓa zuwa Sokoto wani lokaci, na je kabarin Shehu Usmanu Dan Fodi, na je na shiga inda makabartan yake. Abin da na gani a wajen, kabarin yana ciki, sai aka yi wani abu kamar ɗakin Ka'aba, an rufe saman da shi. Alaman wurin mutane suna zuwa suna ɗawafi irin ɗawafin da ake yi a ɗakin Ka'aba. Amma a lokacin da ni na je, na tabbatar da cewa ba a yi, saboda an sa wani ƙarfe an tare, ko ka taso daga nan ka zo an tare hanyar daga nan, in ka koma ka dawo ta nan ma ba hanyar da za ka wuce. A fahimta ta an hana ba a yi a lokacin kenan. A zahirin shi a da kafin hanawan ana yi, mutane suna zuwa su je su riƙa ma kabarin Shehu ɗawafi yanda ake yi a ɗakin Ka'aba. Ashe ba Allah ne kaɗai ya ce a je a yi ɗawafi a ɗakin Ka'aba ba. Bayan ɗakin Ka'aba akwai inda Allah ya ce a je a riƙa kewayawa. Ka taɓa karantawa an ce manzon Allah ya ce in ka je Madina ka je ka kewaye kabarinsa?
Idan kuwa har darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a riƙa zuwa ana gewaye kabarinsa ba, don me ya za a je a gewaye kabarin Shehu Usman? Daga lafiya za ka samu mutane sun riga garinsu, mutum zai yi ta jimirin kuɗi, ya ta neman kuɗi, ya shiga moto tun daga lafiya ya je birnin Kaulaha. Abin da ya kai shi birnin Kaulaha, ya je ya ziyarci kabarin Shehu, ba mamaki zai roki Shehu biyan buƙata. Wani zai tashi tun daga lafiya ya je ƙasar Maroko, ya je ya ziyarci kabarin Shehu Tijjani. Menene hikima a cikin waɗannan? Ashe Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Aliyu, Sayyidina Usman da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ashe ba su fi shehunan nan daraja ba? Me yasa mutum ba zai yi ta faman tara kuɗi ya je wanda ya fi asali ba, balle wannan? Wannan zaka je ka yi aikin haji, zaka je ka yi umara, zaka je ka ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ziyarci masallacinsa. Amma mutum ba zai iya ta tara kuɗi saboda je wannan ba, amma zai ta tara kuɗi ya je ziyarar kabarin Shehu. Wannan kazamin kuskure ne, bai dace da karatun musulunci ba. Kamata ya a ce kuɗinka maimakon ka je ka tara ka kai wajen kabarin Shehu, idan mamanka tana da rai ka je ka mata hidima da shi ya ji maka alheri. Idan mamanka ba ta da rai, akwai ƴan uwanta, ka je ka musu hidima. Akwai babanka ko ƴan uwan shi, ka je ka musu hidima. In duk ba sa nan, akwai ƴan uwa dangi. In duk ba sa nan, akwai talakawa bayin Allah, ka taimaka musu. In duk ba waɗannan ba ma, akwai masallatai, ka je ka yi aikin addini yadda kuɗinka ya fi alheri. Malaman musulunci kakaf sun ƙare akan cewa idan ba mutum ya yi bakacin zai je ya yi sallah a masallacin Makka ko masallacin Madina ko masallacin Baitul Muqaddis ba ne, in ya yi bakace zai je ya yi masa sallah a masallacin ko'ina ne, ya yi sallah a masallacin garin su ya fi mishi. Allah za ka fahimce ni. Kenan da wanda ya yi sallah a masallacin lafiya, da wanda ya je masallacin Shehu Ibrahim Yasi, da wanda ya je masallacin Shehu Ibrahim Tijjani, dukansu ɗaya ne. Duka masallacin lafiya ne, masallacin lafiya da wancan duka masallaci ne. Idan kuma ka yi wani mummunan kuduri akan nasu masallatan, ya zamanto zunubi. Menene alherin bayin Allah? Mu ji tsoron Allah, mu nemi yadda za mu nisanci shirka. Yanzu makabartanmu idan ka je, sun lalata mana makabarta da gine-gine, ana ta gine-gine a kabari, wadda kuma addinin musulunci ya hana wani. Zane-zanen da suke yin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi rubutu a kabari. Yanda ake sa alluna ana rubutu a ciki, manzon Allah ya hana. Da nassin hadisi manzo ya ce kar a yi rubutu a kan kabari. Manzon Allah ya hana a yi dabi a kan kabari, ya hana a ƙara wani abu a ƙasar kabari. Misali, yanzu in ka je makabarta za ka samu wani kabari, sai a kawo tsakuwa na musamman ko a kawo wani yashi na musamman. Bayan an yi gini kuma a sake zuba tsakuwa a kan kabarin ko a sa wani yashi a kan kabarin domin a bambance shi da sauran kaburbura. Zai iya yiwa kuma yawa yawa abin da ke zukatan mutane ɗayan abu biyu ne: alfahari, wannan nuna cewa wannan babana babba ne ko wannan nawa babba ne, ya fi sauran mutane da yawa daraja. In kuma ba wannan ba, to mafi munin wannan saboda albarkacinsa ya kamata za a samu albarkacinsa, shi yasa aka yi masa. Duk irin wannan abun ya kauce makaratun addinin Allah. Kuma abin da zai baka mamaki shine mutanen da suke yin abin nan, akwai malaman da su za su iya musu magana su ji maganan, amma su malaman ko ba za su yi maganan ba, ko kuma ko malaman su yi magana ma ba sa sauraron. Shaidan ya riga ya wuce musu gaba, ya sa musu son zuciya, sun fifita abin da zukatan su ke so. Rubutu-rubutun da ake yi akan kaburbura kuskure ne. Zuba tsakuwa da zuba wani yashi na musamman akan kabari kuskure ne. Gina wani gini akan kabari kuskure ne. A yi daɗe akan kabari kuskure ne. Duka addinin Allah ya hana. Wani irin musulunci mutane ke yi haka? Yanzu idan misali za ka je ka ce gine-ginen da aka yi akan kaburburan mutane a yanzu a je a rurrushe, sai bala'i ya tashi. Kuma gashi ko mutum zai mutu ba shi da hujja, ko komin kankantan hujjan da zai dogara da shi a littafin Allah, a littafin Annabi sallallahu a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a bayanin malamai magabata, babu. To amma za su na ce sun Kuma abin da hakan zai haifar a nan gaba shine, in ba Allah ya sa an ɗauki mataki tun yanzu ba, abin da zai faru nan gaba za a ƙara girman gine-ginen. In an ƙara girman gine-ginen, zai iya yiwa a fara zuwa musu ziyara na musamman da za a je a riƙa roƙon su biyan buƙata. A yanzu ma ba mamaki sun kware. A nan wajibi shine lallai ya zamanto masu ta cewa su sarakuna, gwamnatoci, duk masu daman magana su yi magana a hana. Malamai su ji tsoron Allah su yi wa mutane wa'azi a daina. Ba abun alheri ba ne, ba karatun musulunci ba ne. Mu musulmi an hore mu da muka rabi ne, ba mu kirkiro ba. Ba ka kirki wani abu sabo ka sa a musulunci shine abin da musulunci ke so ba. Abin da musulunci yake so shine ka riƙe ji. Duk abin da aka ce Allah yana son a yi wannan ka bi, abin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar a yi wannan ka yi. Wannan shine hanyar da musulunci ke so. Amma mutane su riƙa kirkiro abubuwan da a tunaninsu abu ne mai kyau, babu neman dalilin aya ko hadisi, ya kauce ma tsarin addinin musulunci. Saboda haka ku ji tsoron Allah bayan Allah, ku hana mugun aiki. Da wannan ne za a samu dama a tsira. Tayyib. Malam ya ce fihi masail, ciki akwai matsaloli, akwai muhimman abubuwa da za a mayar da hankali a kansu. Al'ula ta farko, at-taqlidu shadid fil musawwirin, kaurarawa mai tsanani game da lamarin masu yin hotuna, musamman mutumin da a ɗakinsa hoton shehu, a ƙofar gidansa hoton shehu, a cikin motarsa hoton shehu, a jikin mashin ɗinsa hoton shehu, a rataye a wuyansa hoton shehu. Shi kawai gaba ɗayan shi ya riga ya yi imani da shehu, ya gaza imani da Allah. Motoci waɗanda ake neman kuɗi da su, za a rubuta ma moton gausu ko a yi mata suna gausiya, wanda ana nufin cewa ana neman tabarrukin shehu ne. Ire-iren waɗannan ba karatun musulunci ba ne. Duk abin da zai sa a ce imaninka ka ɗauka ka kai wajen wani Allah, ka kauce ma abin. Ka daina ganin ka cewa kana sallah, ka daina ganin cewa kana zuwa aikin haji, ka daina ganin cewa kana azumi, ka daina ganin kana abubuwan addini. Duk abin da kake yi fa a wajen Allah ya ɓata abun ba wani abu mai wahala ba ne. Abin da Allah ya ce wa manzo alaihi salatu wassalam, walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta la yabqanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Haƙiƙa an yi wa'ayi zuwa gare ka, kuma an yi wa'ayin zuwa ga waɗanda suka zo gabaninka. Idan ka kuskura kama Allah abokin tarayya, Allah zai ɓata ayyukanka, kuma za ka zamo cikin masu hasara. Wanda Allah ke magana nan da shi kai tsaye, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne. Allah ya san annabinsa alaihi salatu wasallam ba zai yi shirka ba, sai dai yana faɗi domin mu mu ji tsoron Allah, mu nisanci abu. Idan an faɗi ma manzo cewa in yayi shirka za a ɓata ayyukansa, kai ne kake da gata a gun Allah fiye da manzo yadda za ka yi shirka ba za a ɓata naka ayyukan ba? Da ya tsammani idan ka kuskura kama Allah shirka, abin da ke faruwa shine aikin hajjin da ka je kai ya ɓaci, sallolin da kai ta yi Allah zai ɓata, sadakokinka Allah zai ɓata, azuminka da kai Allah zai ɓata, duk ayyukan alherinka Allah zai ɓata, kuma za ka yi hasaransu duka, Allah ya sa ka wuta. Don me za ka yi makanka wannan mummunan aikin? Ya za ka yi makanka mugun nufi? Ya za ka cutar da kanka da kanka? Kauce mai yi ma Allah abokin tarayya. Wani gwanintan kawo hotuna, wannan hoton shehu wani, wannan hoton shehu wani, wannan waliyi wani, har kaman wani abun alfahari ne ko abun gadara ne da hotunan wasu mutane, kana ganin cewa wanda ya riƙe shehu wani ya tsira. Wallahi ba haka ba ne. Wanda za ka riƙe shi ka tsira shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ta hanyar bin karantarwarsa, ba ta hanyar kawai dai kai shi kai ma mutumin manzon Allah ba ne, ba haka ake nufi ba. Asaniya ta biyu, at-tanbihu alal illa, fadakarwa game da illar, wa hiya tarkul adab ma Allah, ita ce rashin yi ma Allah ladabi, liqaulihi, saboda cewansa, wa man azlama mimman zahaba ya khalqi, wane ne ya fi zaluntan kansa kamar wanda ya tafi yana halitta kamar irin halitta ta?
Kenan abin da yasa Allah ta'ala zai yi ma mai yin hotunan nan azaba saboda yana halitta irin halittan Allah. Ashe mutumin da ya yi ma Allah abokin tarayya bai fi shi yi ma Allah laifi ba. As-salisa ta uku, at-tanbihu ala qudratihi, fadakarwa game da ikonsa, wa ajazihim da gajiyawar su mutane, liqaulihi, saboda maganarsa da ya ce falyakluqu zarratan, to in sun isa su halicci kaman ƙwayan zarra, aw shu'airatan, ko kaman ƙaramin ƙwayan alkama. Arabi'a ta huɗu, at-tasrih, bayyanarwa, bi annahum ashaddu an-nas azaban, da cewa su ne suka fi sauran mutane samun mafi tsananin azaba ranar alkiyama. Al-khamisa ta biyar, anna Allah ya khalqu bi adami kulli suratin, bi adadi kulli suratin nafsan, Allah ta'ala zai halitta ko kuma zai halitti rai ya sa ma adadin hotunan da duk aka yi su a duniyar nan zai sa musu ranar alkiyama. Yu'azzabu biha ko yu'azzabu hal musawwir fihi jahannam ko fi jahannam, da su za a riƙa yi ma mai yin hotunan azaba a wutan jahannama. As-sadisa ta shida, annahu yukallif, lallai Allah zai kallafa musu an yanfaka fiha ruha, su busa ma hoton da suka yi rai. As-sabi'a ta bakwai, al'amru bi tamsiha, Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni duk inda aka yi wani hoto a shafe hoton, kamar irin gunkin da za a yi a gari da duk ire-iren waɗannan. Addinin musulunci ya ce a share su ne domin ba su da amfani, ba abin da suke kawowa sai sharri. Idan kuwa manzo ya yi umarni da cewa idan an ga irin waɗannan hotunan a share su, a rushe su, zamo ba sa nan, a yi mun babu aula a ce idan an yi hoto ko an manna hoton shehu a wani kofan gida a yage a zubar. Amma fa in zai ja bala'i gaban mu ga je ga ja bala'i ba ke. Musulunci ya kusan a wayar da kan mutane addini, masu gidan su waye su yage da hannu su ya fi kyau. Tayyib, wannan ƙarshen wannan babin kenan. Allah ya taimake mu, ya saka mana albarka cikin abin da muka gabatar, ya kuma karɓi ayyukanmu, ya yafe dukkan kurakuranmu. Mai wannan tambayar ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana masu albarka, amin. Tambaya ta ita ce, mutum ne ya ƙara dukiya ko ya ne ya tara dukiya da kuɗi ta hanyar haram, amma daga baya sai ya tuba, ya kuma sai kuma yana son ya yi amfani da wannan dukiya ya yi aikin alkhairi kamar gina masallaci ko ciyarwa, amma sai wasu suka tsorata shi cewa ko ya yi Allah ba zai karɓa ba, kuma ba shi da lada. Sun kafa hujja da wannan ayar, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. To menene hukuncin wannan aikin da yake son ya yi? Shin za a karɓa wannan aiki ko ba za a karɓa ba? Da suna kusa da ni kuwa da ni zan tambaye su, su ne zan tambaye su, zan ce to idan ya ba ku Allah zai ba shi lada? Tunda dai iya aikin Allah, Allah ba zai ba shi lada ba, to kai mai karanto wannan hadisin idan ya ta ya ƙirga kamar 100,000 ya baka, Allah zai ba shi lada? Zan ga amsar da za ka bani. In Allah zai ba shi lada to ya miƙa maka, in Allah ba zai ba shi lada ba bar abunsa. Ya me kake ganin zai ba da ansa? Zai ce za a ba da lada ko? Allah ya sa mu gani.
Lallai Allah mai girma da ɗaukaka baya son mugun aiki, baya son zalunci, kuma baya son ka bi duk wani hanya wadda irin hanya ana bi a tara dukiya ta haramu. Amma idan ka je ka yi, daga baya ka gane kuskurenka, ka tuba, Allah zai gafarta maka kuma dukiyanka ya zamo naka. Da nassin Alkur'ani da Allah ke magana akan masu riba, mutumin da yake cin riba, zahirin Alkur'ani da bayanan manzon Allah haramun yake ci, dukiyan ma haramun ne. Kai in ka zamo shaida akan dukiyar riba, ka aikata haramun. Ka zamo shaida kawai ba, ka aikata haramun. In an sayi abu an baka da shi ka ci, ka ci haramun. Duk wani gefe ko ka rubuta ko ka yi me ya daina da dangantaka da dukiyar riba haramun ne. Amma Allah mai girman ɗaukaka ya bayyana da cewa wanda ya tuba ya gyara, falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Abin da da ya tara ya halatta gare shi, ya zama nashi, al'amarinsa ya koma ga Allah. A wannan halin hana shi aikin alheri kuskure ne da rashin sanin karatun addini. Ba a ce kar a yi kar ya aikin alheri ba, kuma ba a ce kar ya ci kuɗinsa ba. Allah da ya haramtan, Allah ya halalta masa saboda ya tuba tuba ta gaskiya. Allah sa an fahimce ni. Idan ya zamanto wanda yake cin riba an mishi wannan garantin, to ai wanda ba shi ba da sauƙi kila wannan yana wani harkar ne wanda bai kai riba muni ba. Amma riba fa ko a ranar alkiyama Allah ta'ala ya nuna masu cin riba ranar alkiyama ta kalan tashin su ma daban ne. In za su riƙa tashiwa suna faɗi. A lahira an kaga wani mutum ya tashi ya faɗi, ya tashi ya faɗi, mai cin riba ne. Mai cin riba a ranar lahira za a tashi shi kato, ya fi masallaci kaɗai, ya fi masallacin nan girma, saboda ya ci riba, riban ya yi ta huru, ya yi ta huru, ya kumbura shi zim yanda zai yi kyau da shiga wuta. Amma duk da haka Allah ta'ala ya amince ma wanda yake cin riban nan, wanda ya tara kuɗi ta hanyar riban nan, idan ya tuba ya ji tsoron Allah ya gyara, abin da ya tara an halarta mishi, sai dai kawai kare saki. Saboda haka wannan mutumin abin da ya ci, ya ci halas idan ya tuba tuba ta gaskiya. Aya kuma wannan ahadu, wannan abin da aka rubuta ba aya ba ne, hadisi ne. Annabi ne ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Kenan a nan tunda wannan hadisin yayi hani cewa kar mutum ya riƙa ci da dukiyan haramun, yana nufin yanzu kana harkan giya, kana harka da harkan giya, kana samun kuɗi ta hanyar giya. A wannan halin idan baka tuba ka bari ba, kuma kana son ka riƙa ɗaukan kuɗin ka yi aikin alheri da shi, shine ko ka yi Allah baya so. Allah sa an fahimce ni. Mai wannan tambayar yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin. Malam, mutum ne baya da kuɗi, sai mai gidansa a kasuwa ko wani mai shago a kasuwa ya ce masa ya zo zai ba shi kaya a farashi mai sauƙi, shi kuma ya ƙara wani abu ya sayar. Ya halatta a yi haka? A wajen wasu malamai dai suna ganin za a iya yin haka, amma a wajen mafiya yawa suna ganin wannan ba daidai ba ne. Wannan shi muke kira bai'us samsar, cinikin dillali. Mutum ya ba dillali, je ka sayar, ni na baka farashi akan 1,000, ka je kai kuma ka ƙara naka. Wannan bai'un simsar kenan. A wajen malamai da yawa suna ganin bai halatta ba, sai dai kawai ka bashi ka ce ka je ka sayar, farashinsa 1,200 misali. Da ya je ya sayar 1,200 da ya kawo ya baka, to nan in kana da sha'awar wannan alherin kuma sai ka cire 200 biyun kan ka bar shi. Amma ba ka ba shi dama kai tsaye ka ce ya je ya sayar in abin da ya haura akan kaza ba. Insha Allah littafi na ya kusa fitowa da na rubuta akan kasuwanci, za a samu bayanin a ciki a wadace insha Allah. Allah ya taimake mu ya karɓi ayyukan mu kyawawa ya gafarta kurakuran mu.
Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.